إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واقتفى أثره إلى يوم الدين. أما بعد، جماعة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da saduwa a wannan majalisi namu a masallacin Alfurqan, majalisin da muke darasinmu na Sahihul Bukhari. A yau za mu dawo da karatunmu bayan hutun, wato bayan yankewar azumi da kuma hutun sallah. Yau 1 ga watan Dhulqa'da, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam ta 1436. Wannan rana ta yi daidai da ranar
أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من اتبع جنازة مسلم إيمانا واحتسابا وكان معه حتى يصلى عليها ويفرغ من دفنها فإنه يرجع من الأجر بقيراطين، كل قيراط مثل أحد، ومن صلى عليها ثم رجع قبل أن تدفن فإنه يرجع بقيراط. تابعه عثمان المؤذن قال حدثنا عوف عن محمد عن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم نحوه.
Na'am. Imam al-Bukhari ya ce babu tiba'ul jana'iz min al-imani, babi da yake bayani akan cewar bin jana'iza yana daga cikin ayyukan imani. Idan ba ku manta ba, Imam al-Bukhari ya aqada babuka masu yawa domin ya kawo mana shu'abul iman, rassan imani, ayyuka da kowannensu yake daga cikin rassan imani. Wato aiki ne da yake yana daga cikin ayyukan da za a ce mai yin wannan mai imani ne, sannan kuma yana daga cikin ayyukan da su ne imanin mutum zai cika. Ma'ana wanda ya haɗa su ya kammala su, to wannan za a ce masa yana da imanun kamil, yana da cikakken imani. Daga cikin waɗannan ayyuka bayan waɗanda Imam Bukhari ya ambata mana, kamar yadda aka ce bid'un wa sittun, 60 da yan kai, to an ƙirga mana su ɗaya bayan ɗaya ke ta kawo mana. Bai ce zai kawo su gabaki ɗaya ba, amma yana kawo su ne a inda yake kawo su. Duk abin da aka tabbatar da cewa shaida ne akan imani zai kawo shi don ya nuna cewa wani yana daga cikin rassan imani. To ya ce bin jana'iza, wato raka jana'iza yana daga cikin imani. Ma'anar bin jana'iza raka ta, wato mutum ya tafi da ita daga gidan har a zo a yi sallah, sannan ya tafi tare da jana'izar har a je a binne ta. A wannan shine ma'anar bin jana'iza. Imam al-Bukhari ya ce haddathana Ahmad ibn Abdullah ibn Ali al-Manjufi, nisba ne ya zuwa ga kakansa Manjuf, kakansa na shida. Qala haddathana Rawh shine Ibn Ubada al-Qaisi, daga cikin malaman Basra. Haddathana Auf, Auf ɗin nan kuma shine wanda ake ce masa Ibn Abi Jamila al-A'rabi. An ce masa al-A'rabi ba wai dan balaraban ƙauye ba ne, sai dai dan ya kasance wanda yake wato mai isa matuƙa wajen fasaha, fasaharsa ta isa, fasahar harshensa ta isa matuƙa, sai ake ce masa al-A'rabi, wato balaraban ƙauye, saboda kun san larabawan ƙauye sun fi kowa iya larabci, saboda suna zaune ba su cakuɗa da 'yan birni waɗanda suka zo daga waɗansu wuri ba wanda za su ɓata musu yarensu. Kun san ba abin da yake canza yare irin zaman birni, ko ba haka ban? Ana zaune a birni sai kaga kalmar turanci, kalmar wani yare duk sun shiga ciki. Amma kana son asalin tatacciyar Hausa, in Hausa ne ka je ƙauye. To haka ma larabci, tatacciyar Hausa tana wajen balaraban daji. To saboda fasaharsa sai ake ce masa al'arabi, balaraban ƙauye. Amma asali shi ba balaraban ƙauye ba ne, dan babansa ma maula ne. Babansa Abu Jamila Bandawaihi sunansa kenan, Bandawaihi shine sunan kakansa. Anil Hasan, daga Al-Hasan, Al-Hasan ibn Abi Al-Hasan Al-Basri, Imam Ahl al-Basra, wa Muhammad, da Muhammad wanda bai nisabta shi ba a nan, yana nufin Muhammad ibn Sirin.
Muhammad ibn Sirin ɗaya daga cikin tabi'ai wanda ya riski da yawa daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma ya riski Abu Huraira. Shi tabbas ya haɗu da Abu Huraira, amma Hassan al-Basri bai haɗu da Abu Huraira ba, domin Hassan al-Basri ya taho Madina, Abu Huraira ya tafi Basra, ya koma Basra, Abu Huraira ya koma Madina. Saboda haka suka yi hannun tafin makauniya suka yi. Saboda haka kaga kenan in yayi riwaya daga Abu Huraira akwai gibi, in yayi riwaya daga Abu Huraira akwai inqita'i, akwai yankewa a isnadin. Akwai yankewa a cikin isnadin in yayi riwaya daga Abu Huraira. In yayi riwaya daga Abu Huraira akwai yankewa, to shi yasa sai Imam al-Bukhari ya dogara akan riwayar Al-Hasan al-Basri, Muhammad ibn Sirin. Muhammad ibn Sirin babansa Sirin a maulan Anas ne. Wato yanda kun ga musulunci yake baya bambancewa tsakanin ɗa da bawa. Asali Sirin ɗin nan bawan Anas ne da aka kama shi a wajen yaƙi, amma ya haifi 'ya'ya wanda dukkanin suka zama to fitattun malamai, fitattun tabi'ai, da shi Muhammad ibn Sirin da Anas ƙaninsa da Yahya ibn Sirin da Ma'bad da Hafsa binti Sirin, wadda mun karanta hadisinta a cikin mun karanta hadisinta na sallar Idi, da kuma Karima binti Sirin. Dukkaninsu malamai ne, suna da riwaya. Ka gani 'ya'yan bawa ne wanda aka 'yanta shi, amma 'ya'yansa suka zama to a immatul Islam, har yanzu ambatansu ake yi da hidima ga musulunci, suka kiyaye shari'ar addinin musulunci, wanda da yawa daga cikin waɗanda suke 'ya'ya ɗin su ba su samu sun yi wannan ba. Wannan me ya samu wannan abin nan? An Abi Huraira ya ruwaito daga, suka ruwaito su biyu daga Abu Huraira, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama qal, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, man ittaba'a janazata muslim, wanda ya raka jana'izar musulmi. Al janaza ana cewa bil fathi wa bil kasri, ko kace janaza ko kace jinaza, dukkanin su ma'anar su ɗaya a wajen mafiya yawan malamai, amma waɗansu malamai sun ce akwai tafsil. In kace janaza kana nufin ita gawar, in ka ce jinaza bil kasri kana nufin makara yayin da mamacin yake kanta. Saboda yayin da aka ɗauki makara shine za a ce an ɗauki jinaza, amma idan ita gawar ce kawai aka ɗauka sai a ce mata janaza. Ya ce wanda ya raka jana'izar musulmi yana mai imani yana mai neman lada, wa kana ma'ahu, kuma ya kasance tare da shi, hatta yusalla alaiha, har a yi mata sallah, har a yi magawar, har a yi ma wannan gawar musulmin sallah. Allah ku jira ni. Sai ku yi haƙuri amfani da wannan abar tun da ta ɓata. Wa kana ma'ahu hatta yusalla alaiha, ya kasance tare da shi musulmin da ya mutu har aka yi ma gawar sallah. Wa kan hatta yusalla alaiha wa yufraga min dafniha, a gama. Wa yufraga an ruwaito da lafazi biyu, ko ka ce wa yufraga har a gama a binne ta, ko kuma wa yafruga kamar yadda Malam Ismail ya karanta mana a nuskarsa, wa yafruga har shi wanda ya yi sallar ya gama binne ta, wato ya zamanto yana cikin wanda suka yi musharaka a cikin, suka yi tarayya a cikin binnewa. Fa innahu yarji'u min al-ajri bi qiratayn, to zai koma da lada gwargwadon qirati guda biyu. Al-qirat, asalin ma'anar qirat shine wato juzi'i na kuɗi, juzi'i na kuɗi.
Sorry for disturbing you.
Okay, they blocked your, okay. Da Allah akwai mai wannan number Nasarawa 340 da kuma Kafin Hausa 13.
340. Peugeot and Mercedes.
Da Peugeot ne da Marsandi. Da Allah wanda yake da waɗannan motoci, waɗanda suke da waɗannan motoci, da Allah su je su cire.
Thank you,
Su je su ɗauke su daga hanya. Alƙirat wato asalinsa juz'i na kuɗi, kamar yadda za mu ce naira, ko a ce, wato kamar yadda za a ce naira da kwabo, to kwabo ɗin shine qirat, juz'i na kuɗi, unit na kuɗi, kamar yadda za a ce qirsh. To yana da qirati, yana da sisi biyu, yana da wato miƙidari na kuɗi kamar kwabo guda biyu. Kullu qiratin, kowane qirati, kowane juz'i na ladan, kowane kwabo ɗaya, mithlu Uhud, kamar dutsen Uhud yake. Wato kamar a ce dutsen Uhud a narka maka shi gabaki ɗaya ya zamanto zinari, to shine qirat. Wa man salla alaiha, wanda ya sallar akan jana'iza, thumma raja'a, sannan ya dawo gida, qabla an tudfan, kafin a binne jana'izar, fa innahu yarji'u bi qiratin, to shi zai koma gida da ladan qirati, zai koma gida da ladan qirati, wato rabin ladan wanda aka binne shi. Shahidin da Imam Bukhari ya kawo wannan hadisi don ya nuna mana wannan, kun ga aiki ne, ba itikadi ba ne na zuciya. Saboda haka akwai abubuwa na abin da yake abubuwan da suke ayyuka ne na gaba, amma su ma ana sa musu suna, ana kiransu imani. Ba kawai sai itikadin zuci ne ake kiransa imani ba. Daga ciki akwai wannan aikin, shine mutum ya raka gawa. To kun shine aka yi tafsili, idan mutum ya zo ya samu gawa, in aka yi mutuwa, idan ya zo aka ɗauko gawar aka zo da ita inda za a yi mata sallah, ya yi sallah, da aka yi sallah sai ya tafi gida, to za a ba shi ƙiraɗi ɗaya, ladansa tamkar dutsen Uhud ne. Idan ku yayin da in ku ya bi bayan an yi sallar aka ɗauki gawar ya raka ta har aka je aka binne gawar, to za a ba shi double, ƙiraɗi guda biyu. Shi yasa Abdullahi bin Umar da ya ji wannan hadisin sai ce Abu Huraira ya yawaita riwaya fa, don bai taɓa ji ba, sai yake ganin ko yayi kuskure ne wajen riwaya. Sai ya tura aka tambayi Aisha, sai Aisha ta ce sadaka Abu Huraira, Abu Huraira gaskiya yayi gaskiya. Yana riƙe da waɗansu 'yan tsakonkwani a hannunsa, sai ya jifa da su, ya ce laqad farratna fi qararita kathira, wallahi mun yi sake, mun rasa wato kwabbai na lada masu yawa, kwabbai na lada masu yawa, irin wato mithla jabal Uhud ɗin nan. Saboda shi ya da in aka yi sallar kawai sai ya tafi ya ƙyale. Amma jin wannan, to kaga yanda sahabbai suke wajen kwaɗayin su wajen aikata alkhairi. In wani abu ya kubce musu sai su ji tamkar sun rasa wani arziki ne mai yawa na duniya, wanda mu shi muke gani, mu shi muke gani, sisi da kwabo muke gani, naira da dala, abin da muke gani kenan. Su kwaladan nan suke dubawa. Yace laqad farratna fi qararita kathira. Imam al-Bukhari ya ce taba'ahu Uthman al-Mu'adhdhin, Uthman al-Mu'adhdhin yayi mutaba'ar Ahmad al-Manjufi, malamin wato Imam al-Bukhari a wannan hadisin, yayi muwafaqa da shi a riwaya, shi ma ya ruwai taba'ahu taba'a Rawh, yayi mutaba'a ga Rawh ibn Ubada al-Qaisi. Shi Rawh ibn Ubada al-Qaisi ne daga cikin almajiran Imam Malik, yana da riwayar Muwatta, duk da yake ba mashhuriya bace, amma yana daga cikin wanda suka lazimci Imam Malik suka ruwaito Muwatta daga wajensa. To shine Uthman al-Mu'adhdhin ne mutaba'a da shi. Qala haddathana Auf, ya ce Auf ya karanta min wannan hadith an Muhammad, daga Muhammad ibn Sirin, an Abi Huraira, daga Abu Huraira, anin Nabi sallallahu alaihi wasallam nahwahu, sai ya ce nahwahu, kwatankwacinsa. Wato akwai bambanci a cikin lafazin, domin a cikin lafazin shi cewa yayi, shi a cikin lafazinsa cewa yayi manittaba'a janazatan, manittaba'a janazatan hatta yusalla alaiha, sai shi ya ce falazimaha, ya lizimce ta. Kaga ya ƙara a cikin lafazinsa falazimaha, kuma maimakon ya ce wa yufragu min dafniha, sai ya ce wa tudfan, a binne ta, bai ce wa yufragu a gama binne ta ba, sai ya ce kawai a binne ta.
Kuma maimakon ya ce fa innahu yarji'u bi qiratin, sai ya ce falahu qiratun, yana da qirati ɗaya. To kun gani, idan masu malaman hadisi suka yi riwayar hadisi suka ce mithlahu, to ana nufin daidai a lafazi da ma'ana. Amma in suka ce nahawahu, daidai a ma'ana banda a lafazi. Kaga akwai bambanci tsakanin lafazin ko? Nan sai ya ce fa innahu yarji'u bi qirat, nan ko sai a riwayar Uthman ko sai ya ce falahu qirat. Falazima sai ya ce falazimaha, maimakon ya ce wa kana ma'aha hatta tudfan, maimakon ya ce wa kana ma'aha hatta tudfan, sai ya ce falazimaha. Kaga dai ma'anar ɗaya ne, amma lafazin daban ne. To wannan yana daga cikin amanar malaman hadisi, amanar malaman hadisi. Hatta idan akwai saɓani a lafazi tsakanin riwaya da riwaya, to maimakon su ce mithlahu, sai su ce nahawahu, dan saboda lafazin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wato saboda tsantseninsu kada su kuskure ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To waɗanda suka yi irin wannan, ta za a tuhumce su akan hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam? Su suka fi kowa wato kiyaye sunna, su suka fi kowa sanin kimar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan hadisin kamar yadda muka ce, na'am, na'am, wannan da ya ce imanin wahtisaban shine ma wato an rawaito wannan hadisin da alfaz da dama, amma wannan riwayar ta Rauh ita ce ta ƙara imanin wahtisaba, yana mai imani yana mai neman lada, domin Buhari ya kafa hujja da ita kan ya nuna ittiba'ul jana'iz din minal iman, yana daga cikin ayyukan imani. Yana mai imani, wato yana mai gaskata Annabi sallallahu alaihi wasallam akan abin da ya faɗa cewa wannan haƙƙi ne na imani. Wahtisaban, yana mai neman ladan da aka faɗa, wannan ladan da aka ce yana da qirati guda biyu, yana neman sa. So, kamar yadda kaga Ibn Umar ai haka shi ihtisabi yayi, ya ce laqad farratna fi qararita kathira, ba abin da yake so akan yin wannan illa bin jana'iz, illa samun ladan. Domin wato mutum ya raka bin jana'iza, kamar yadda Malam Ibn al-Mulaqqin ya ce, ana yi ne saboda ma'ana guda uku. In ma mutum yayi saboda Allah, imanan wahtisaba, wa in ma mutum yayi saboda mukafa'a, ya je wajen jana'izar mahaifiyata, ni ma na ji an ce mahaifiyarsa ta mutu, ni ma zan rama masa, kamar yadda ake ramuwar biki ko. Wa in ma mahafa, ko kuma saboda tsoro, yana jin tsoro kada a ce bai je ba, yana jin tsoro kada a ce ai an ga wane, an ga wane, wane fa, a mu ba mu gan shi ba, a ce a to wane ma da lokacin da mahaifiyata ta rasu dan ya ga a lokacin nan bana mulki bai zo ba, saboda to dan bana mulki ya ɗauka kan cewa ba zan amfane shi ba ta wani waje, to saboda jin tsoron kada ya masa wannan sai ya ji ko. To a ciki wanne ne fi sabilillah, wanne ne mutum yake, wanne ne yake daga cikin imani? Na farko imanin wahtisaba, duk da yake waɗansu sun ce na biyun ma qaribun minhu, yana kusa da shi, musamman in yana ganin kan cewa a'a to ai wannan haƙƙi ne na ɗan uwana, gashi ni ya bani haƙƙi na, ya kamata ni ma na bashi haƙƙinsa, to shi ma zai koma ya zuwa ga ma'anar imanin wahtisaba din, babu laifi akan wannan. Amma na biyun a ce mutum yayi saboda tsoron wani abun duniya ko kwaɗayin wani abun duniya, to shine ba imanin ba, ba ihtisaban ba, ba lada, ba lada. To sauran hukunce-hukuncen wannan hadisin za su zo a cikin Kitabul Jana'iz, amma abin da yake da shi na alaka da imani shine cewar wannan aiki ne wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sanya shi akan ana yin sa saboda imani, wato saboda yadda da Allah jalla wa'ala. Kuma a cikin wannan hadisin an ce manittaba'a, wanda ya bi gawa. To waɗansu sun kafa hujja da wannan cewar gawa sai dai a kasance a bayanta, tunda an ce manittaba'a, ma'anarta a lugha ittaba'a ko tabi'a, dan ya zo da lafazi biyu, man tabi'a janazatan wa manittaba'a janazatan, kamar yadda ya zo wannan ma haka ta zo a Qur'ani ko faman ittaba'a hudaya, faman tabi'a hudaya, duk ana nufin ma'ana ɗaya, wato mutum ya zo ya bi. To bi kuwa yana nufin kenan ka zamanto a baya. To amma hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisin Ibnu Umar a cikin Muwatta da cikin Sahih Muslim ma da Bukhari, ya tabbatar cewar Abdullahi dan Umar ya ce ya ga manzon Allah Sallallahu alaihi wasallam da Abubakar da Umar suna tafiya a gaban jana'iza, suna tafiya a gaban jana'iza. Saboda haka ma'ana manittaba'a janazatan, ai wanda ya kasance tare da jana'iza, sawa'un a gaba ko a baya ko a gefe, gefen dama ko gefen hagu, ko ina ya sauwaka ga mutum ya kasance tare da ita. Kuma wannan ma'ana ya zo a cikin hadisin Abu Dawud wajen bin jana'iza cewa ko ina mutum zai iya tsayawa. Waɗansu sun yi tafsil, sun ce idan akan abin hawa ne mutum ya kasance a baya, amma idan a ƙasa ne to ya kasance ko a gaba ko a ya kasance ko ina yake so, ko gaba ko baya ko kwiɓi. Amma babu wani dalili akan wannan tafsil ɗin. Ko ina mutum zai iya tsayawa wajen bin wajen raka, wato wajen raka jana'iza. Daga cikin masail ɗin wannan hadisin akwai bayyana girman miƙidarin wannan aiki. Kaga aiki ne ba mai yawa ba, amma ka duba ka ga girman miƙidarin ladansa, wanda yake nuna karamcin Allah jalla wa'ala. Kuma kan cewar ladan sai mutum ya haɗa wato ladan ƙiratsi guda biyu idan mutum ya haɗa ayyukan biyu, sallah, sannan mutum ya je a yi a jana'izar har a binne gawar. Ma'anar kuma a binne ta hatta yufraga min dafniha, a gama, ba daga an sa ta a cikin kabarin mutum ya kama hanya ba, a'a sai an gama tukuna, an gama binnewa. Bayan an gama binnewar ma kuma ya tsaya ya yi addu'a kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni cewar ku nema ma ɗan uwanku gafara domin yanzu ne ake masa tambayar kabari. Duk da yake mafhumin hadisin in aka gama binnewa ko bai tsaya yayi addu'ar ba ya samu ladan. Shine zahirin hadisin, hatta yufraga min dafniha, a gama binnewa. Don haka ma waɗansu wata riwayar hadisin ya zo hatta tuda'a fil Lahadi, har a sanya ta a cikin kabari. Al-lahad, kun san su lahad suke yi, kabarin da ake fafe jihar kibla a zira mutum haka, a tura mutum. Mu ko kun ga zirawa muke, a aje mutum a cikin ƙasa a shaq. To in dai aka sa gawa aka rufe an gama, to mutum insha Allah ya samu wannan ladan. Kuma wannan an sanya shi daga cikin ayyukan imani saboda haƙƙin musulmi ne. Yana daga cikin haƙƙin musulmi akan ƴan uwansa musulmi, domin in ba a yi haka ba, in ba a je, in ba a yi haka ba, ba a damu da sha'anin abin na gawa ba, sai a bar mutane, in mutum ya mutu a bashi jikinsa ya zagonye, ya tawari, ya riɓe ana gani, wanda wannan ya saba fitra. Shi yasa hatta waɗanda ba musulmi ba su ma suke binne gawarsu, domin yana daga cikin shaidar da Allah Maɗaukakin sarki ya ce walaƙad karramna bani adama, mun darajta ɗan adam. Allah ya yi ma ɗan adam daraja. Yana daga cikin darajar da Allah ya yi ma ɗan adam, ko kafiri ne in ya mutu ba za a bar gawarsa haka ba, sai a binne a rufe, ba za a ga ruɓewarsa ba, saɓani yadda ake ganin ruɓewar jaki da kare da sauransu. Inda ɗan adam shi ma haka ake masa, inda ɗan adam shi ma haka ake masa, da ya tozarta, ya wulaƙanta. To amma Allah sai ya masa sutura. Na'am.
باب خوف المؤمن من أن يحبط عمله وهو لا يشعر. وقال إبراهيم التيمي: ما
Bari mu fassara taken babin. Babu khawfil mu'mini min an yahbata amaluhu wa huwa la yash'ur. Babi da yake bayani akan mumini, jin tsoron mumini kan aikinsa wato ya ɓaci alhali baya sani, wato a ɓata ayyukansa. Ɓacin aiki ba ana nufin ɓacinsa yadda zai zamanto ya koma kafiri ba, kamar yadda hawarijawa suke cewa. Abinda ake nufi, akwai ɓacin aiki wanda yake ɓata shi bil kulliya, ya zamanto babu aikin ko ɗaya, shine ɓacin aiki da kafirci. Idan mutum ya yi kafirci, faqad habita amaluhu, duk aikinsa ya ɓaci. Akwai ɓacin aiki wanda yake ba zai ɓaci ga baki ɗaya ba, amma zai ɓaci ne ta hanyar maƙasa, wato ya zamanto an tawaye miyagun kyawawan ayyukansa da abubuwan da ya aikata wanda za su ɓata miyagun kyawawan ayyukan, su rage su.
Ba ɓaci ne wanda zai tafi da kyawawan ayyukan gabaki ɗaya ba, ya rage su, ya tawaye su. Saboda haka akwai tafsil. Ba kowane aiki ne da aka ce yana ɓata aiki yake ɓata shi gabaki ɗaya ba. Akwai wanda yake ɓata juz'i daga cikinsa. Akwai kuma wanda yake zai wato ba kafirci ba ne, amma ana jin tsoron zai kai ya zuwa ga kafircin ya ɓata aiki baki ɗaya. Na'am.
وقال إبراهيم التيمي: ما عرضت قولي على عملي إلا خشيت أن أكون مكذبا.
Wa qala Ibrahim at-Taymi, al-Imam Ibrahim at-Taymi ya ce ma aradtu qawli ala amali illa khashitu an akuna mukadhaban ko mukadhiban. An ruwaito da siga biyu. Ban taba bijirar da magana ta ba akan aiki na face na ji tsoron cewar mutane za su karyata ni. Shine mukadhaban, a karyata ni a ce wannan makaryaci ne. Ko kuma illa khashitu an akuna mukadhiban, face na ji tsoron na zamanto mai karyata kaina. Shi Ibrahimu Taimi ya kasance mai yawan wa'azi ne ga mutane. To amma saboda mutum ne wanda yake mai ikhlasi, mai jin tsoron Allah, idan ya ga irin abin da yake yi na kuskure kuma ya auna da abin da yake gaya mutane, tunda yayin da za ka gaya mutane za ka gaya musu ƙala Allahu ƙala Rasuluhu sallallahu alaihi wasallam, ko kana yi ko baka yi. To in ka ga kana faɗa kuma ga wani abin baka yin sa daidai wa daida, to idan mutum yana da ikhlasi sai ce anya kwa ni mai gaskiya ne, wataƙila fa ni maƙaryaci ne. Na zo ina hawa mimbari, na zo ina wa'azi, na zo ina nasiha, ina cewa ayi kaza ayi kaza, amma ni kuma ga irin abin da nake. Saboda haka wannan ya nuna yana daga cikin ikhlasi da rashin mutum ya amince da kansa, ya rinka jima kansa tsoro, domin duk wanda ya yadda da ransa to sai taɓaɓɓe. Wanda ya yadda da kansa yake cewa a aini sai ni, yake ganin kansa, to wannan ya riga ya taɓe. Amma dukkan mutumin da yake so ya tsira to kada ya taɓa yadda da kansa, ya amince da kansa, ya ce ai ni ni ne. Kullum ya rinka zargin kansa akan takasirinsa. Shi yasa aka shar'anta mana yayin da muke ibada mu rinka yayin da muke ibada mu yi istighfari. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana sallama daga sallah istighfari zai, yana dawowa daga hajji thumma afidu min haythu afada an-nas wastaghfirullah, sannan ku kwararo daga inda mutane suke kwararowa ku nemi gafara Allah. Wa ra'aita an-nas yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir. An yi wa'azi, an yi jihadi, gashi Allah ya kawo natija, ana ta shiga cikin addinin Allah. To a lokacin nan a nemi gafara Allah. To kaga wannan ya nuna kada mutum ya amince da kansa, ya aminta da kan cewa shi ya sha, shi ya tsira, shi shi ne. Na'am.
وقال ابن أبي مليكة: أدركت 30 من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم كلهم يخاف النفاق على نفسه، ما منهم أحد يقول إنه على إيمان جبريل وميكائيل.
Wa qala ibn Abi Mulaika, Abdullahi ibn Abi Mulaika, Abdullahi ibn Ubaidillah ibn Abi Mulaika, daga cikin sahabban da suka riski Aisha sun yi ruwaya daga wajenta da yawa. Ya riski Aisha da Asma da su Miswar ibn Makhrama da wajen dai sahabbai da aka ƙirga waɗanda yake ya yi ruwaya daga wajensu da kuma waɗansu waɗanda yake a shekarunsa ya riske su. Ya ce adraktu 30 min ashabin nabi sallallahu alaihi wasallam, na riski sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam mutum 30, kulluhum yakhafu ala nafsihi, kulluhum yakhafu nifaqa ala nafsihi, dukkaninsu suna ji ma kansu tsoron nifaqi, kowannensu yana ji ma kansa tsoron munafunci. Ma minhum ahadun yaqulu innahu ala imani Jibril wa Mika'il, babu daga cikin su wani wanda yake cewa shi imaninsa imani ne irin na Jibril da Mika'il, wato ba ta tsarkake kansu su ce sun kai matuƙa, kowannensu yana ji ma kansa tsoron cewar imaninsa ba cikakke ba ne. Saboda me? Saboda rashin yadda da kai, kada mutum ya yadda da kansa. To amma tsoron munafunci shin yana nufin afkuwarsa? Dan suna ma kansu tsoron munafunci yana nufin kan cewa sun munafuncin ya afku gare su? Ba haka yake nufi ba. Domin Allah Maɗaukakin sarki ya tabbatar ma da manzansa sallallahu alaihi wasallam cewa ya yafe masa zunubansa, amma ya ce ya istighfari, ya istighfari saboda kada ya aminta da kansa.
Ko da mutum ya yi ibadar duk yadda aka ce, to ya ji tsoron Allah, ya ji tsoron cewar watakila Allah ya yi hange ga wata ɓoyayyar sha'awa wanda shi bai hange gare ta ba. Saboda haka wannan ba yana nufin cewar sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam 30 dukkaninsu munafikai ne, kamar yadda 'yan Shi'a za su ce daga sun ji wannan suka ce kun gani gashi ma Ahlus sunnan ne suke cewa ya sun wannan yake cewa ya riski sahabbai 30, kowannen su ya ce shi munafiki ne, kowannen su ya ce shi munafiki ne. Kaga su ba cewa haka ba, haka ya ce ba. Yana ji ma kansa tsoron munafunci, yana ji ma kansa tsoron munafunci, ba wai ya zamanto munafikin ba. Na'am. Kuma ba wanda yake ganin cewa imaninsa irin imanin Jibril da Mika'il ne. Wannan babin Imamul Bukhari ya kawo shi domin ya raddi akan almurji'a. Almurji'a su ne wanda suke jinkirta ayyuka daga imani. Wata ɗa'ifa ce, wata ƙungiya ce ta 'yan bid'a da ta bayyana a wato a ƙarshen rayuwar sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ƙananan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam su suka riske su. Almurji'a su ne suke cewar in dai kana da imani to duk saƙo ba zai cuce ka ba. In dai kana da imani, ka yi imani da Allah, to duk abin da za ka aikata ka je ka aikata. La yadurru ma'al imani ma'siya. Tare da imani saƙo baya cutar mutum. In dai kana da imani kai dan aljanna ne, duk abin, duk tabargazar da zaka yi. Kuma imani ɗaya ne, imani ɗaya ne, imani guda ɗaya ne. Wanda yake da imani, imaninsa ɗaya yake da na Abubakar, imaninsa ɗaya yake da na Jibrila da Mika'il. Domin yadda ce, yadda matsayinta ɗaya. To ka san wannan ɓarnarta a bayyane take. Shi yasa kun ga batun yanzu ne ake, amma kaga gara murji'a da mu namu yan bid'ar zamanin nan, da su ba ma imani suke cewa ba, sai suke in dai kana da soyayya to duk sako ba zai cuce ka ba. Soyayya kawai ta ishe ka. Me ake maganar sallah, me ilimi, me menene, in dai kana da soyayya shikenan. To su gara ma waɗannan cewa suka in dai kana da imani, to su kansu ba su tsira ba. Kun ga yadda malaman musulunci suke rusa itikadinsu. Imamul Bukhari ya ƙulla wannan babin domin ya raddi ga 'yan murji'a. To ballantana kuma 'yan mulhida waɗanda su ba imanin ma suke faɗa ba, cewa suke soyayya. Soyayyar ma ba ta Allah da manzansa ba sallallahu alaihi wasallam, soyayyar wani masoyinsu. Na'am.
ويذكر عن الحسن: ما خافه إلا مؤمن ولا أمنه إلا منافق، وما يحذر من
A ɗan tsaya anan. Wa yuzkaru anil Hasan, ana ambato, ana riwayowa daga Al-Hasan ibn Abil Hasan al-Basri kenan, yana cewa ma khafahu illa mu'min wala aminahu illa munafiq. Wato Imam al-Bukhari yana ihtisari, yana takaita riwaya, wanda takaita riwayar nan wani lokaci in baka koma kaga asalin riwayar ba sai ba za ka fahimce shi a daidai ba. Kamar anan akwai manyan malamai da ba su fahimce shi a daidai ba, suka fassara maganarsa ba daidai ba, saboda ba su koma sun ga asalin riwayar ba. Shi Hassan al-Basri abin da ya ce a cikin masallacin Basra, ya ce wallahi babu wani mumini da ya ragu a bayan ƙasa ko ya wuce, wato ya riga ya mutu, face yana ji ma kansa tsoron munafunci. Babu wani munafiki da ya ragu a bayan ƙasa ko ya riga ya wuce face yana aminta daga munafunci, yana ganin ba komai bane munafunci. Kun ga abin da yake nufi kenan. Saboda haka da yake cewa ma khafahu illa mu'min, damirin ga me yake komawa? Annifaq. Ba wanda yake jin tsoron munafunci sai mumini. Wala aminahu illa munafik, ba wanda yake aminta daga gare shi shi munafuncin illa munafik, sai munafiki. To waɗansu daga cikin malamai da suka ga wannan sai suka ce ma khafahu illa mu'min ana nufin Allah, ba wanda ya ji tsoron Allah sai mumini. Wala aminahu illa munafik, ba wanda ya aminta daga Allah sai mumini, sai munafiki. Suka ce amin, kaga fala ya amanu makrallahi illa alqaumul khasirun. Kaga har suka kawo shaida a cikin Alqur'ani wanda ma'ana ce sahihiya. Mumini shine yake tsoron Allah, munafiki ko shine yake aminta daga Allah, yana ganin komai zai yi babu komai, Allah ba abin da zai masa, baya jin tsoronsa. Ma'anar haka ne, amma a nan ba abin da Bukhari yake nufi ba kenan, domin riwayar ba haka take ba. Damirin yana komawa ga annifaq ne ba ga Allah ba. Kuma wanda daga cikin manyan malamai ne fa bai fahimci muradin Bukhari ba ya ɗauki akan wannan.
To shi yasa shurrahu in sun zo kamar irin su Ibn Hajar masu tahqiqi sai su koma su ga shi Bukhari da ya rubuta wannan littafin da ya zo ya yake mana washin ƙwaƙwalwa, me yake nufi ne? To sai su koma sai su bincike, sai su ga ina ya ciro wannan maganar ta Hassan. Kuma shi yasa Bukhari, kun ga Imam Bukhari wato basirarsa ta isa, sai ya ce wa yuzkar, an ruwaito. Ka'idar Bukhari in ya ce wa yuzkar ko wa yurwa ko wa ruwiya, yana nuna kan cewar isnadin bai inganta ba. To amma a nan isnadin ya inganta, to me yasa ya faɗa haka? Shine Ibn Hajar ya ce malaminsa Abul Fadl Ibn al-Husayn al-Iraqi shi ya bayyana masa wannan hikima. Ya ce domin Bukhari wani lokaci zai ce wa yuzkar ko wa yurwa, ya kawo da sigatul tamrid, wannan sigar da ba a bayyana wane ne yayi ba, domin ya nuna kan cewar a cikin lafazin da ya kawo ba haka lafazin yake ba, ya taƙaita shi ko ya ruwaito shi bil ma'ana, don ya nuna maka cewar in kana so ka fahimci ma'anar sai ka koma ka ga asalin lafazin. Saboda haka in ya ce maka wa yuzkar, ka ga isnadin ingantacce ne, to kada ka ɗauki matanin a haka, sai ka koma ka ga asalin matanin don ka sami ingantacciyar fahimta na abin da yake so yi. Wannan fa'ida ce ba kaɗan ba a cikin mai karatun Bukhari. Shi kansa Ibn Hajar da ya yi shekaru masu yawa yana yi ma Bukhari sharhi, shekara wajen 12 yana rubutun sharhin Bukhari, yana dare da rana yana tare da wannan littafin. Ya ce wannan fa'idar shi ma kansa malaminsa Abul Fadl Ibn Abul Fadl al-Iraqi mai alfiya shine ya sanar da shi wannan fa'idar. Na'am. A'a, in ya ce wa yuzkar ko wa yurwa ko wa dhukira ko wa ruwiya ko wa ƙila, in ya gawo da sigar mabni lil majhul, bai faɗi wanda ya faɗa ba, ya ce an ce, an faɗa, an ruwaito, to yana da ma'ana guda biyu. Isnadin bai inganta bai zuwa ga wajen wanda ya ambata, ko kuma isnadin ya inganta amma akwai ya ruwaito matanin bil ma'ana, ba da shi ne ainihin lafazin matanin ba, ya ruwaito shi bil ma'ana ba bil lafzi ba. Ka fahimta? Saboda haka kaga idan ya ce wa yurwa wa yuzkar, kaga isnadin, ka duba aka ce maka isnadin ingantacce ne, to ya to ma'ana, to abinda ya sai ka duba kaga da wace ma'ana ya ruwaito shi, sai ka koma ka ga lafazin. An fahimta? Na'am.
وما يحذر من الإصرار
To kaga wannan wa ma yuhzaru, wannan cikon taken babin ne. Babu khawfil mu'mini min an yahbata amaluhu wa huwa la yash'ur, wa babu ma yuhzaru min al-israri ala nifaq. Saboda haka ma'tuf akan babu ne, akan khawf, da kuma abin da ake wa ma yuhdhar ko kuma wa ma yuhadhar, da abin da ake tsoratar da mutane da shi min al-israri ala nifaqi wal isyani, kan mutum ya shuɗe bai tuba ba daga baya tuba daga munafunci, wal isyan da sabo, min ghairi tauba, ba tare da tuba ba.
والعصيان.
Al israr shine ci gaba da aiki, mutum ya ci gaba da sabo. Walam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun, ba su shuɗe ba akan aikata abin da suka yi, akan abin da suka aikata alhali suna sanar da cewa Allah yana karɓan tuban wanda ya karɓi tuba. Na'am.
لقول الله تعالى:
Saboda faɗin Allah ta'ala,
ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون.
walam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun, ba su ci gaba da aikata wato saɓansu ba, alama fa akan abin, ba su ci gaba da aikata da yin aiki akan abin da suka yi na sabo ba, alhali suna sane da cewa in sun tuba Allah yana karɓan tuban mai zunubi. Wato ma'ana ba su yi tuban wato ba su ƙi yin tuba ba. Domin ma'anar israr shine mutum ya ƙi tuba, yana sabo, ya san sabo ne amma ya ƙi tuba, ya ci gaba da aikatawa. Kuma tuba, babu tuba tare da israr, tare da ci gaba da aiki. Idan mutum ya ci gaba da aiki yana cewa ya tuba, to ƙarya yake, bai tuba ba. Sai ya bari sannan zai zamanto ya yi tuba. Sai ya bari sannan zai zamanto ya yi tuba. An ruwaito daga Sayyidina Abubakar yana cewa la israra man istaghfara La israra ala man istaghfara walau 70 marra, ko kuma man istaghfara, ya lafazin hadisin yake ne? La israra ala man istaghfar walau ada 70 marra. Babu ci gaba da zunubi akan wanda yake neman gafara ko da ya koma sau 70 ne. Kayi kai istighfari ka koma, kayi kai istighfari ka koma. Wannan Imam Ibn Hajar ya ce hadisi ne hasan, Albani ya ce da'if ne. Amma Imam Ibn Hajar yana nufin bishawahid, isnadin nasa akwai rauni amma shawahid za su ƙarfafa shi. Saboda haka abin da ake nema, saboda haka wannan abubuwa guda biyu Imam Bukhari yake nuna mana a cikin wannan hadisin, wanda yake dukkaninsu raddi ne akan murji'a, cewar wato mumini mai gaskiyar imani yana jin tsoron kar ayyukansa su ɓaci. To inda an ka ce in dai mutum yana da imani laifi ba zai cuce shi ba, to ya ji tsoron cewa ayyukansa za su ɓaci? Ai ba zai ji tsoro ba. In dai yana da imani shikenan, duk abin da ya faru ba abin da zai samu aikinsa. To amma da aka nuna cewa halin mumini shine ya zamanto cikin tsoro, kada ya zamanto duk abin da yake yi Allah ya ɓata shi, ya aikata abin da Allah zai ɓata ayyukansa. Da kuma yana tsoratarwa ya zo a cikin shari'a akan mutum ya kiyayi rashin tuba ya ci gaba da saɓo, rashin tuba da ci gaba da saɓo. Inda saɓo baya cutar mutum, ai ba za a ce kada ya ci gaba da saɓo ba, ya ji tsoron ci gaba da saɓo. To waɗannan ma'anoni guda biyu raddi ne akan 'yan murji'a, wanda sun karanta nusus da suke nuna nususul wa'adi, alƙawarin da Allah ya ma masu imani cewa za su shiga aljanna, da cewa duk wanda yake da koda mithqala dharratin na imani zai shiga aljanna. Irin waɗannan hadisai sai suka ɗauka cewa ai to ai shikenan, in dai kayi imani shikenan, ko baka yi sallah ba, ko baka yi azumi ba, ko kana dukkan saɓan da zaka yi, in dai kayi imani shikenan. Kamar hadisin Abu Dharr, a man qala la ilaha illallah dakhala aljanna, wanda duk wanda ya ce la ilaha illallah zai shiga aljanna. Yace wa in zana wa in sarak, ko da yayi zina yayi sata, ya ce wa in zana wa in sarak. Ya sake maimaitawa, ya ce wa in zana wa in sarak wa in ragima anfu Abi Dharr, ko da an turmuza hancin Abu Dharr a cikin turbaya. Saboda annabi ne ya gaya masa yake jin daɗin wannan, ko shi in yi rawaito hadisin sai ce wa in ragima anfu Abi Dharr. Saboda haka wannan irin waɗannan nusus su suka sanya waɗansu suke cewa a tunda dai mutum ya ce la ilaha illallah zai shiga aljanna, mu ta sharholiyar mu. To shine wannan su ne abin da 'yan murji'a suka tafi a kai. To shine ya musu raddi, Imam Bukhari ya kulla wannan babin domin ya nuna cewa wannan karkataccen fahimta ce, bata ne. Na'am.
حدثنا محمد بن عرعرة قال حدثنا شعبة عن زبيد قال سألت أبا وائل عن المرجئة فقال حدثني عبد الله أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: سباب المسلم فسوق وقتاله.
حدثنا محمد ابن عرعرة قال حدثنا شعبة ابن الحجاج عن زبيد ابن الحارث اليامي قال سألت أبا وائل، نا تنبي أبو وائل شقيق ابن سلمة، ɗaya daga cikin manyan almajiran Abdullahi bin Mas'ud kuma manyan almajiran Sayyidina Ali ibn Abi Talib. Na tambaye shi anil murji'a, akan murji'a, wannan ɗa'ifar al-murji'a. Kun ga shi Abu Wa'il ya mutu a shekara ta 99 bayan hijira. Saboda haka kun ga tun a lokacin sa ma har murji'a sun bayyana. A shekara kafin musulunci, kafin shekara 100 bayan hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam murji'a ta bayyana. Suna daga cikin wanda suka bayyana daga farko, khawarijawa da su suka fara bayyana, sannan shi'a, sannan kusan lokaci ɗaya ma almurji'a daga baya kuma suka bayyana. Ya ce na tambayi Abu Wa'il akan murji'a, faqala, sai ya ce haddathani Abdullah, Abdullahi ya karanta min hadisi. Abdullahi a nan wane ne Abdullahi? Ibn Mas'ud. Idan Abu Wa'il ya ce Abdullahi yana nufin Ibn Mas'ud, dan shine malaminsa da ya lizumce shi kullum yake tare da shi. Ya ce Abdullahi ya gaya mu annan nabiyya sallallahu alaihi wasallama qal, cewa annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce sibabul muslimi fusuq, zagin musulmi fasikanci ne, wa qitaluhu kufr, Yaƙi da shi, yaƙarsa kafirci ne. Yaƙarsa kafirci ne. Zagin musulmi, ma'anar zagi a sabbu shine ka ambaci abin da yake tare da mutum don ka aibata shi. Lokaci talaka, guntu, amale, irin waɗannan. Kaga watakila yana da tsawo haka yake ɗin, amma ka gaya masa haka don ka aibata shi, to zagi ne. To nan sai aka ce sibab, wanda yake siga ne na mubalaga, isa matuƙa wajen zagin, shine ka faɗi abin da ke tare da shi da abin da ba tare da shi. Wato bayan ma ka aibata shi da abin da ke tare da shi, kuma ka je ka ɗauko wani abu wanda yake ba tare da shi ba ka haɗa, kamar ka ce masa ai shege ne ma ba a san ubansa ba, bayan ko ba haka ba ne. To wannan duk yana daga cikin zagi, shiga cikin wato alfarmar musulmi, domin musulmi Allah ya tsare jininsa da dukiyarsa da mutuncinsa. Duk abin da zai taɓa mutuncin musulmi ta hanyar zance, to wannan fasikanci ne. Alfusuq ma'anarsa alkhuruj min ta'ati Allah wa ta'ati rasulihi, fita daga da'ar Allah da da'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya fi al-isyan girma, ya fi sabo girma. Fasikanci ya fi sabo girma. Wa karraha ilaykumul kufra wal fusuqa wal isyan. Allah ya kiyar muku kafirci da fasikanci da sabo. To sabo, kowane fasikanci sabo ne, amma akwai saban da ba fasikanci ba. Dan akwai sabo wanda yake yana daga cikin sagha'irudh dhunub, ƙananan zunubai, ba manyan zunubai babu haddi a kansu, ba su kai fasikanci ba. Amma alfusuq shine fita ga baki ɗaya daga da'ar Allah da da'ar manzansa sallallahu alaihi wasallam ta hanyar aikata manya-manyan zunubai. To annabi sallallahu alaihi wasallam ce zagin musulmi fasikanci ne, yaƙinsa kuwa, yaƙarsa kuwa kafirci ne. Ma'anar kafirci ai wato zunubi ne wanda girmansa ya so ya zamanto kamar girman kafirci, duk da yake ba hukuncin kafirci ba ne. Don ka yi yaƙi da musulmi wannan bai zamanto ka fita daga addinin musulunci ba, saboda dalilai da suka nuna ba a fita daga addinin musulunci sai da warware imani. Saboda haka kafircin da ake nufi a nan ai zai kai mutum ya zuwa ga kafirci, wato abu ne wanda yake a girmansa tamkar kafirci ne, ko kuma zai kai mutum ya zuwa ga kafirci. To kun ga idan da kamar a ce imani, mai imani baya cutuwa da fasikanci, sai mutum idan ya dan ka in ka ce kayi imani ka je ka ci haƙƙin mutane babu komai, ai kana da imani. To amma annabi sallallahu alaihi wasallam sai ce in ka ci haƙƙin mutane da bakinka da harshenka ka zamanto fasiki. Fasiki kuwa ba mumini ne kamilal imani ba, fasiki ba mumini ne mai cikakken imani ba. Saboda haka kaga kenan aiki ne na sabo na fasikanci wanda yake ya cuci mutum akan cikar imaninsa. Haka zalika idan ka yaƙi musulmi, ka kashe musulmi, to ka shiga cikin, ka aikata abin da yake kafirci ne, wanda yake wannan zai wato a girmansa ya kai tamkar fita daga cikin imani. Na'am.
أخبرنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا إسماعيل بن جعفر عن حميد عن أنس قال أخبرني عبادة بن الصامت.
Wannan hadisin daga Humaid at-Tawil ya ruwaito daga Anas, ya ce akhbarani Ubada. A cikin nushar asili ta wannan hadisin ya ce haddathanahu Anas. Anas ya gaya mana, shi yasa ma Bukhari bai kawo isnadin da zai nuna cewar Anas, cewa Humaid shubhat tadlisin sa ta kauce ba, saboda a wata nushar ya zo da haddathana. Yace akhbarani Ubada bin Samit. Wannan hadisi ne da sahabi ya ruwaito daga sahabi, Anas ya ruwaito daga Ubada. Na'am.
أن رسول الله صلى الله عليه وسلم خرج يخبر بليلة القدر.
Cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito ya ba ma mutane labarin daren Lailatul Qadr, cewa daren Lailatul Qadr rana kaza ne. An gaya masa, an sanar da shi, ya zo kawai ya gaya wa mutane.
فتلاها رجلان من المسلمين.
Sai waɗansu musulmi guda biyu fatalaha suka rinka husuma, suka yi jayayya.
فقال إني خرجت لأخبركم بليلة القدر.
Na fito don na baku labarin wani dare ne daren Lailatul Qadr.
وإنه تلاها فلان وفلان.
Amma wane da wane suka yi rigima, suka yi jayayya, suna rigima tsakaninsu.
فرفعت.
Sai aka ɗauke sanin.
وعسى أن يكون خيرا لكم.
Ina fata ya zamanto alkhairi a gare ku.
التمسوها في التسع
Ku neme ta, ku neme ta a sab'i, a cikin bakwai ɗin ƙarshe, Wa tis'i, a cikin taran ƙarshe, wal khamsi, a cikin biyar ɗin ƙarshe.
والخمس.
To kun ga wannan ya nuna rigima tsakanin musulmi, kun ga aiki ne babu alkhairi a ciki, babu albarka a ciki. Inda baya cutarwa tare da imani, da bai zamanto ya zamanto sanadiyar ɗaukewar alkhairi ga al'ummar musulmi ba, don a sanar da musulmi daren Lailatul Qadr alkhairi ne a gare su. To waɗansu suna cewa to ai a wata riwayar an ce fatahaqar rajulani, waɗansu mutane guda biyu suka yi rigima wajen neman haƙƙinsu, kowa yana cewa haƙƙi ni ne da haƙƙi, wani yana cewa ni ne da haƙƙi. To neman haƙƙi ai ba abin rigima ba ne, ba abin aibi ba ne. Aka ce a'a, aibin ba wannan ba ne, saboda haƙƙi ne na duniya kuma suke yin sa a masallaci. Bayan suke yin sa a masallaci suka rinka ɗaukaka muryarsu a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ku ya ce ɗaukaka murya a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam ku kiyaye shi, in ba haka ba sai aikin ku ya ɓaci. To kuma wannan ya nuna cewar abin da ke cikin saɓani na musulmi da rigima da musu, ko tsakanin mutum da matarsa ne, musamman cikin azumi, musamman cikin azumi, wani lokaci zaka ga shaiɗan ya zo ya zunguri mutum ko ya zunguri matar a cikin dararen goman ƙarshe, a lokacin nan ba abin da suke so sai su ta rigima. Saboda haka alkhairin da yana so ya haramta musu alkhairin Lailatul Qadr. A wani hadisin an ce waɗannan mutanen guda biyu da suka zo suna rigima, ma'ahuma shaytan, shaytan na tare da su. Dan daga zaran musulmi sun fara rigima, to shaytan shine na uku, ya ingiza wannan, ya ingiza wannan, ya ingiza wannan, ya ingiza wannan. To shaytan yana zuwa sai aka ɗauki sanin, sai aka mantar da Annabi sallallahu alaihi wasallam wani dare ne. Ɗaukewar da aka yi ma'ana ya manta shi, da kamar yadda wata riwaya ta bayyana ta Muslim, fa nasituha, sai na manta ta. Sai ce amma ina fata ya zamanto alkhairi. Me ya alherin? Dan za a yi ta ijtihadi akan ibada. Inda an gaya mana cewa Lailatul Qadr daren 27 ne, kaga kowa sai ya koma gida ya zauna. Kamar yadda masallacin nan namu yake cika lokacin goman ƙarshe, lokacin ashrul awakhir. In aka ce daren 27 ne, ba za ka ga kowa ba sai daren 27, sai ga an shiga makil. Amma sauran dararen ai shikenan an riga an yi an gama. To amma kaga hikimar Allah, sai Allah ya ce, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ina ƙauna ya zamanto alkhairi a gare ku, sai a rayar da dukkan dararen baki ɗaya da ibada, wanda yake wannan alkhairi ne, domin ƙarin aikin ibada ƙarin alkhairi ne ga musulmi. Wanda yake kuma wannan saboda albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce. Shaidan ya yi ƙoƙari ya cuci al'umma ta hanyar ya ingiza waɗannan, tunda ya san abin da zai kai ya zuwa gare shi, ya san irin kaucewar albarka sanadiyar zuwansa waje da kuma sanadiyar rigima ta musulmi. Sun yi wannan rigima, Allah ya ɗauke wannan. To saboda kuma albarkar Annabi sallallahu alaihi wasallam sai Allah mai da shi alkhairi ga al'ummarsa ta hanyar buɗe musu wannan ƙofar. Allah Maɗaukakin sarki ya nuna mana gaskiya gaskiya ya ba mu ikon binta, Allah ya nuna mana ƙarya ƙarya ya ba mu ikon nisantarta, Allah ya sanya mana mu zamanto jagorori ga masu tsoron Allah. Sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Wannan tambayar farko dangane da bin jana'iza, ana tambayar a kowace irin gawa ce, hadda irin yara kamar wanda suke an haife su ɗan tayi, wanda yake an haife su ɗan tayi ba su zo da rai ba. To yaro da yake bai zo da rai ba, malamai sun yi saɓani a kansa wajen shin za a yi masa sallar gawa ko ba za a yi masa sallar gawa ba. A mazhabar Malik, in dai bai zo da rai ba, ba za a yi masa sallar gawa ba, don bai zamanto cikin waɗanda aka halitta ba. A mazhabar Ahmad za a yi masa sallah in dai an hura masa rai, wato in ya kai wata 4, in dai cikin ya kai wata 4 sannan aka yi bari ya zamanto bai zo da rai ba, inda ya wuce wata 4 an hura masa rai, kamar yadda ya zo a hadisin Abdullahi bin Mas'ud. To in ku an hura masa rai, ma'ana akwai ruhin nasa, kuma an san ruhi shine za a yi masa, shi ake tayarwa da ruhi da jiki. To duk da bai fito duniya ba, in dai an hura masa rai ya zamanto nafsun manfusa, rai wadda aka hura mata rai. Saboda haka Imam Ahmad ya ce a yi masa sallar gawa, wanda yake wannan shine aula, musamman dan ya zamanto an fita daga cikin saɓani, an yi masa Tun da dai an hura masa rai za a tashe shi ranar alkiyama, to ai roƙa masa gafara Allah. Waɗansu za su ce to ai ko suna ma ba a yi masa ba, wanda yake shi Imam Ahmad yana ganin ya kamata a sa masa suna ma, tun da dai an hura masa rai, inda aka haife shi bai zo da rai ba a sa masa suna, tun da za a yi masa hashiru, za a tashe shi ranar alkiyama. To a bisa wannan, wanda aka yi masa sallah za a je a binne shi. To saboda haka wannan shi ma ya haɗa kenan hadda wannan, kuma haƙƙinsa ne tunda ɗan musulmi ne, ɗan musulmi ne yana da wannan haƙƙin. To in muka tsaya muka duba haƙƙi ma, in muka tsaya muka duba haƙƙi, za mu ga kan cewa bin jana'izarsa shi ma farzu kifaya ne. Dan aka bar shi so ake yin karnuka su cinye ko kuwa me, yana daga cikin karrama ɗan adam da aka yi, za a je a binne shi. To saboda haka in duk aka yi wannan aikin na yin sallah da binnewa, ana ƙauna mutum ya samu wannan lada insha Allah. Wallahu ta'ala a'lam. To sannan wannan ya ce, dan Allah wace addu'a kake bayan an tada iqama kan kace a daidaita sahu? Ina son in koya, na ga baka fashinta. To kun san dai lokaci ne da ake karɓan addu'a. To ni da abubuwa guda uku ne, ba wai nassi ne ya zo ba, abinda mutum ya so ya yi shikenan ya yi. Amma abubuwa guda uku ne wanda ni ba tun yau ba tuntun na saba da su. Allahumma aslih ummata Muhammad, Allahumma farrij an ummati Muhammad, Allahumma arham ummata Muhammad. Allah ka kyautata al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah ka yaye kuncin da al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam take ciki, Allah ka jikar al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ja'alni min a'immatil muttaqin, ka sanya ni cikin masu jagoran masu tsoron Allah. Da kuma Allahumma atini afdala ma tuti ibadaka salihin, ka bani fiyayyen abin da kake ba ma bayinka salihai. Ita wannan ta ƙarshen ita ce hadisi ya zo a kanta. Wani mutum ya zo zai shiga sahu ya yi sallah, kafin ya kabbara sai ce Allahumma atini afdala ma tuti ibadaka salihin, sannan ya kabbara ya shiga sahu. Da aka gama sallah, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wane ne wanda ya faɗi wannan kalmar? Sai ce ni ne ya Rasulallah. Sai ce in dai ka kayi wannan to za ka yi shahada a tafarkin Allah, za ka yi shahada a tafarkin Allah. Hadisin Ibn Hajar tintini da dadewa na taɓa karanta shi a cikin Muktasar Targhib wa Tarhib na Ibn Hajar, ya hassana shi, amma Sheikh Al-Albani ya ce da'if ne, ya Albani ya da'afa shi, amma Ibn Hajar ya hassana shi. To kuma tunda babin sa babin addu'a ne, babu komai mutum din lafazi wanda yake a ma'ana ce ingantacciya, ko da bata inganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, mutum zai iya addu'a da shi shine. Amma mutum zai zaɓi abin da yake so, dan lokacin da Allah yake karɓan addu'a, mutum ya zaɓi abin da yake so ya roƙa wajen Allah a wannan lokaci. Wanda bayan sallah asuba ya zauna a masallaci ko gida yana lazimi ko karatun Alkur'ani har rana ta fito, yayi sallar raka'a biyu da yayi, ta isar masa sallar walaha ko sai yayi? Eh, idan yayi wannan sallar ta isar masa daga sallar walaha in yayi, amma al'aula ya sa yayi sallar walaha a lokacin da walaha din ta ɗaukaka, shine lokacin irin wajen 10 zuwa 11, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce salatul awwabina hina tarmudul fisal, sallar masu komawa ga Allah shine lokacin da yashi ya soma zafi, shine da walha ta ɗaukaka, ita lokacin ne aka fi so a yi sallar walaha. Amma idan yayi a farko bayan yayi zaman masallaci, in yayi wannan guda biyun ta wadatar masa daga sallar walaha. Duk da yake al'adar malamai suna sanya mata, ba sa sanya ma wannan sallar suna da sallar walaha, suna kira ta salatu shuruq, sallar hudowar rana, wadda ita ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mutum ya yi ta a farkon rana to ya ‘yantar da dukkan gabarsa daga wutar jahannama. In mutum ya tashi kowace yana da gaba guda 360, kowace gaba tana buƙatar ya ‘yantar da ita daga wutar jahannama. In ya ce subhanallah sau ɗaya ya ‘yanta gaba ɗaya. To kaga zai yi subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar da la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir sau 100. Yana da 100 bayan sallar asuba, azahar, la'asar, magariba, isha. Saboda ka ya samu 500. To kaga da 500 da yin tasbihin bayan sallah ma ya yanta gaɓoɓinsa. In yayi umarni da kyakkyawa guda ɗaya ya yanta gaba ɗaya. In yayi hani da mummuna guda ɗaya ya yanta gaba ɗaya. In ya ɗauke cuta a hanya Ya yanta gaba ɗaya, sadaka ɗaya ce. In yayi sadaka guda ɗaya, ya yanta gaba ɗaya. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in kuma ya raka'a biyu farkon rana, to duk ya wadatar daga wannan. Raka'a biyu ɗin nan sai ya yanta dukkan jikinsa, sai ya zamanto kan cewa tun safe ya yanta kansa. To inda in wato ya ce zai dogara ga kan tasbihat ɗin ne, kaga ta ya zamanto kan cewar yayi na sallar asuba kafin azhar ta zo ajali ya yi halinsa. Amma in ya raka'a biyu ɗin nan ya riga ya gama, ya shiga ranar, ko da ajali ya zo ya yanta kansa daga wuta. To shine fa'idar wannan sallar raka'a biyu. Sai walaha kuma ta zamanto ƙari a kanta. Sannan wannan ya ce ina so a yi nasiha akan mutanen da suna dogara ga wannan hadisi suna aikata katobara, wanda idan an yi musu magana sai su ce ai wai duk wanda ya taɓa cewa la ilaha illallah ba zai dawwama a wuta ba. Eh, haka ne. To ai shi yasa ake cewa wannan hadisin gaskiya ne, amma kafa hujjar da ake da masu sabo suke yi da shi kuskure ne, bata ne. Ta yaya za a yi mutum ya ce baya ji ma kansa tsoron munafunci? Ka tabbatar zaka mutu akan la ilaha illallah? Ai wanda ya ce la ilaha illallah da zai shiga aljanna din in ya mutu akan ta. Amma kana da zaman cewa zaka mutu akan la ilaha illallah? Ai baka da zaman. Ta yi sai gab da mutuwa ka warware imanin. Kuma ba ku gabani ba, Allah ta'ala ya ce falamma zaghu azagha Allahu qulubahum. Yayin da suka kauce sai Allah ya kautar da zukatansu. Mutum yana ta kaucewa, yana ta kaucewa, ya ƙi ya dawo. Yana tsammanin Allah zai ƙyale shi haka ne, ba zai kautar da shi ga baki ɗaya ba ya zamanto ya bar addinin. To waye zai aminta da wannan? Ba mai aminta da cewa shi ba abin da zai same shi, mumini ne kuma zai mutu a cikin imani, ya aminta kuma yana barna, to sai munafiki. Akwai bambanci tsakanin wannan da mai kyautata ƙauna ga Allah. Yana bautar Allah daidai gwargwado, yana yin abin da Allah ya ce masa, yana cewa shi yana kyautata zato in ya mutu Allah zai yafe masa, dan aljanna ne shi. Yana ƙauna, wannan kyakkyawan zato ga Allah ne, ana son sa. Amma kana sabo, kana sabo, kana sabo, ka ce a ai wanda wurin ce la ilaha illallah dan aljanna ne, ba ruwani dan aljanna ne, bayan kuma yana ta sabo. To wannan halin munafukai ne, halin rashin gaskiyar imani ne, domin da ya ji tsoron Allah da ya ji tsoron munafinci. Shi ko tsoron Allah yana daga cikin halin imani, rashin tsoron Allah yana daga cikin halin munafinci. Aminta da Allah, aminta da makarin Allah yana daga cikin halin munafinci. Fala ya'manu makrallahi illa alqaumul khasirun. Ba wanda yake aminta daga shirin Allah sai tababbun mutane. Me shirin Allah? Kana ta sabo amma kuma Allah ya ƙyale ka, har ma kai ta addu'a Allah ya karɓi addu'ar taka, kuma gashi kullun cikin saban Allah kake. To wannan shine makrullah, sakin talala, sai ran da Allah ya damƙi mutum tukuna. Saboda haka wannan mutum kada ya bari shaidan ya ribace shi. Kun ga firkar da suka yi irin an yi irin waɗannan su ne ake ce ma 'yan murji'a. Ga yanda malamai suka nuna bayanin kuskurensu da ɓacewarsu daga hanya. Domin idan dai mutum imaninsa na gaskiya ne, to imani zai hana shi aikata sabo, domin ɗabi'ar imani kenan. In ku imaninsa ba na gaskiya ba ne, to shine za ka ga yana saba ma Allah gaba gadi. Allah ya kiyashe mu. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala